نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na ga Islamic Center don ci gaba da karatu na sifatu sala, wanda yau muna 14 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 2 ga watan huɗu shekara ta 2026 miladiyya. A in yan uwa ba su manta ba dai, a jiya mun karanta fasali ko mun ƙara sai faɗin fa'idodi da falaloli da ya shafi sallah. Muka shiga fasali na biyar da malam ya yi gargaɗi game da tozartar da sallah, har a ƙarshe ya yi nasiha wacce take mai ban tsoro ga iyaye game da ladabtar da 'ya'yansu da nuna musu mahimmancin sallah da kuma sanya su yi sallah, wanda a ƙarshe ya kawo misalai da dama ce mutum yana iya kulawa da dukiyarsa ta ƙaru ko bata ƙaru ba ko ta ragu, amma game da addinin 'ya'yansa kuma baya kulawa da sallarsu, wanda su za su iya amfanansa a nan duniya da gobe kiyama, wanda ita dukiya kawai za ta amfane ka ne a nan duniya in baka yi aiki mai kyau ba. To yau za mu shiga fasali na shida. Wala ya ce alfaslu sadisu, fasali na shida, hukumu tariki sala. Menene hukuncin wanda yake barin sallah? Barin sallah ya kasu kashi biyu kamar yadda za mu ji bayani. Akwai wanda yake barin sallar saboda ita sallar kanta bai yadda da ita ba, yana jayayya game da farlancin sallah. Akwai kuma wanda yake barin sallan kawai yana tozartar da ita, shi baya jayayya akan cewa sallah farilla ce, amma kuma baya ba sallar mahimmanci. Yana iya barin sallolin masu wuce ba zai rama ba, yana iya bari sai in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya ƙi yin sallah. To sun kasu kashi biyu. To kowanne kuma akwai hukuncin da malamai suka yi masa, dan babu inda malamai suka tsaurara suka yi tsauri ƙwarai da gaske fiye da akan mai barin sallah. Malai ce tarkus salati yanqasimu ila qismai, barin sallah ya kasu kashi biyu. Ahaduhuma, na farko, an yakuna ma'a jahdi wujubiha, ya kasance ya bar sallan kuma tare da jayayya akan wajibcin sallah, yana gani shi a wurin shi sallah ba farilla ba ne. Fa haza kufrun bila shak, wannan kai tsaye kafirci ne, babu shakka a cikin haka, saboda sallah rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci, wanda in mutum ya karyata ɗaya daga ciki to musuluncin shi wannan ya fitar da kanshi daga addinin musulunci. Ai ya faru bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka samu wanda suka yi ridda suka ce su Annabi aka aiko musu. Wasu kuma sun yi ridda ne ta hanyar barin zakka, suka ce ai manzon Allah ne aka ce an shi zakka, to yanzu Allah ya karɓi ransa. Da haka su a Qur'ani cewa aka yi khuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Manzon Allah ne aka ce ya karɓi zakka, ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaka dan ya tsarkake su kuma ya tsarkake dukiyar. Sannan in suka baka kai musu addu'a, addu'ar ka zai zama natsuwa a gare su. To sai suka ce su daga ran da manzon Allah, Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ransa, sun daina ba da zakka, suka yi ridda. Wannan ya sa Sayyidina Abubakar ya ce wallahi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka sai na yaƙe shi. Sayyidina Abubakar ya yaƙe su, wasu suka dawo, wasu kuma suka ƙi dawowa. To shi yasa wanda ya jayayya da ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci kai tsaye kawai ya fita daga addinin musulunci. Li'anna jahda wujubi salati mafruda kufrun, domin yin jayayya game da farlancin sallah na farilla wannan kafirci ne. Litakzibihi Allah, Domin ya ƙaryata Allah, wa rasulihi, ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal mu'minin, kuma ya ƙaryata mu'minai gabaki ɗaya. Wa qad qala ta'ala, kuma haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ce cikin suratul Nisa'i aya ta 115, Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda yake saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shiriya ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kuma ya bi hanya ba hanyar da muminai suka bi ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar da shi akan abin da yake so, za mu bar shi akan abin da yake so, amma daga ƙarshe in bai dawo hanya ya tuba ba, wa nuslihi jahannam, Allah ya ce sai mu jefa shi cikin wutar jahannama, wa sa'at masira, tir da irin wannan makomar, makoma ta munana. To kaga duk abin da Allah madaukakin sarki ya ce zai jefa mutum cikin wutan jahannama, to wannan abin in mutum ya sakaci da shi yana iya fitar da shi daga addinin musulunci. Kamar sallah, mutum ya ce sallah ba wajibi ba ne, illa iza kana jahidal wujubi likaunihi haditha ahadin bi islam, sai dai fa abu ɗaya za a masa uzuri, in ya kasance yana jayayya da wajibcin sallah ne saboda yana farko farkon shigowa musulunci, bai san hukuncin sallar ba. To wannan fa yumkinu an yakuna jahilan bil hukum, nan yana iya yiwa a yi masa uzuri da jahilci, bai san hukuncin sallar ba, fala yukfaru, a nan ba za a kafirta shi ba, hatta yubayyana lahu al'amr, har sai an masa bayanin al'amarin ga yanda yake. Summa in ahana da ba'da zalika kafar, in ya ci gaba da kuma jayayya akan haka, to shi ma za a iya fitar da shi daga addinin musulunci. Athani, wannan shine kashi na farko, yanzu za mu shiga kashi na biyu. Kaga kashi na farko shi kawai sallar a wurinsa ba wajibi ba ne, sallah ba dole ba ne, yana jayayya da farlancin sallah, kaga yana jayayya da Allah da manzansa, wanda Allah shi ya farlanta sallah da kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallama mun yi bayani a baya, duk ayyuka na ibada akan masa wahayi ne, amma ita sallah sai da mala'ika Jibril ya zo ya ɗauke shi aka tafi can sama ta bakwai aka farlanta masa wa'innan salloli ɗin. To don haka ana samun haka a yanzu, wanda yake gani shi sallah a wurin shi ba wajibi ba ne. Athani, sai na biyu, an yakuna tarka salati kasalan wa tahawunan, ya kasance taraka sala, ya bar sallah ne kaslan dan kasala, wa tahawunan da kuma sakaci, ma'al iqrari bil wujub, amma ya tabbatar da cewa sallah farilla ne, sallah wajibi ne, sai dai saboda sakaci da kuma kasala ya bar sallan kawai, in ya ga dama yayi, in ya ga dama ya ki. Fa haza yud'a ilaiha, to wannan za a yi masa da'awa, za a yi masa nasiha, za a yi masa wa'azi, wa yu'maru biha, kuma umarce shi ya ci gaba da yin sallah. Fa in sallah, in ya ci gaba da yin sallah, fa zaka, to madalla, haka ake so. Wa in istamarra ala tarkiha, in kuma ya ci gaba da barin sallah, faqad ikhtalafa al ulama'u fihi, to a nan malamai sun yi saɓani akan shi. Fa minhum man qala, akwai wanda suka ce tunda an masa wa'azi kuma ya san sallar wajibi ne, kuma ya ci gaba da sakaci da sallah, innahu yakfur, za a kafirta shi, wa yuqtala kafiran, kuma za a yi masa haddi a kashe shi a matsayin kafiri, wala yusalla alaihi, ba za a masa sallah ba, wala yudfan ma'al muslimina, ba za a binne shi a makabartan musulmai ba. Kaga ashe abin yana da hatsari ƙwarai da gaske. Duk abin da zaka ji malamai sun hada, saboda kaga kafirta mutum a cikin addinin musulunci ba ƙaramin abu ba ne. Malamai sun yi rubuta littattafai da yawa, musamman na baya-bayan nan ma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta littafi akan fitnatu takfir, fitinan kafirta mutum. Ba komai ba ne zaka ji malamai magabata suna kafirta da mutum, amma al'amarin sallah babu sauƙi a ciki, babu sauƙi. To in aka yi masa wa'azi ya ki bari, to alkali zai masa hukunci, zai masa haddi. Wa dalilu qawli ha'ula'i min al-Qur'an, dalilin wa'innan malaman da suka faɗi wannan maganan, dalilin su yana cikin Alqur'ani. Qaulillahi ta'ala anil mushrikin, faɗin Allah Maɗaukakin sarki yana magana game da mushrikai, ya ce fa in tabu, idan mushrikai da za su dawo sai su tuba, ɗaya kenan. Wa aqamus salata, kuma su tsaida da sallah, kaga biyu kenan. Wa atawuz zakata, kuma su ba da zakka, kaga uku. To in suka yi wa'innan, Fa ikhwanukum fid din, yanzu sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun, Allah ya ce muna rarraba ayoyin mu daki daki ga mutane waɗanda suke masu sani. A nan Allah ya ba da sharuɗa guda uku, kuma sai ya ba da amsa guda ɗaya. In suka yi wannan ayyukan gabaki ɗaya, to yanzu sun zama ƴan uwanku a cikin addini. To kaga ashe tsayi da sallah yana daga ciki. Ashe in mai barin sallah aka yi masa nasiha, to sai ya tuba ma tukunna, sai ya roƙi Allah maɗaukin sarki gafara akan sakaci da salloli da yi da suka gabata. Fa inda al'ana jumla shartiyya, mala ya ce a larabci muna da jumla, wani sentence ne Allah maɗaukin sarki ya zo da shi sharɗiyya, wanda yake da wasu conditions wanda sai mutum ya cika sannan Allah maɗaukin sarki ya karɓi tuban shi, sannan yake zama ɗan uwa a cikin addinin musulunci. Fiha min salasati umur, mala ya ce a cikin wannan ayar Allah ya ambato al'amura guda uku. Wa kana aljawabu amran wahidan, kuma sai Allah ya ba da amsa ɗaya, ya ce fa ikhwanukum fid din. In yayi wa'innan abubuwan guda uku, to ya zama ɗan uwanku kenan. Idan bai yi ba fa, ba ɗan uwanku ba ne shi. An masa wa'azi ya ƙi daina sallah, to yanzu ya fita daga addinin musulunci. Ya ƙi dainawa, an ce ya sallah, shikenan kuma ya ci gaba da ƙin yin sallah ɗin, to yanzu ba ɗan uwanku ba ne. Wa kana aljawabu amran wahid. Fa shartul awwal, sharadi na farko, malam ya ce fa in tabu, in suka tuba. Wa Thani, na biyu ya ce wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah. Wa salis, sharadi na uku ya ce wa atawu zakata, suka ba da zakka. Kullu haza sharɗun, dukkan wannan sharadi ne Allah maɗaukin sarki ya sa. Amma jawabu, amma amsan wannan sharuɗan shine fa ikhwanukum fid din, in suka yi wannan aikin to sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Kenan ba ma wanda yake ciki ba, har wanda yake waje in ya tuba, ya zo ya tsaida da sallah, ya zo ya ba da zakka, in yana da dukiyan da ta kai zakka ya ba da zakka na dabbobi ko na gona ko na kuɗi, kaga ya tabbatar da rukunai daga cikin rukunan addinin musulunci. Kaga in aka ce wa in tabu, kaga kalmatu shahada kenan. Wa aqamu salata, tsaida sallah, shi yake biye ma wannan. Wa atu zakata, ba da zakka. Me yasa Allah bai ambato sauran ba? Muka ce Allah madaukin sarki a cikin Qur'ani yakan ambato ɗaɗɗaya daga ciki. Ibadun sun kasu kashi biyu: akwai na dukiya, akwai wanda zaka yi da jiki. In aka ambato sallah, to azumi ya shiga ciki. In aka ambato zakka, hajji ya shiga ciki. Wa huwa wahidun, mala ya ce sai Allah ya ba da amsa ɗaya. Wal qa'ida, ita kuma ƙa'ida a wurin larabci, annahu iza ruttiba shay'i ala sharɗin wahid, in aka jeranto wasu ayyuka kuma aka sanya masa sharaɗi ɗaya, aw muta'addid, ko aka sanya sharaɗa da yawa masu adadi, fa innal jawaba la yatimmu illa iza tamma shart, to amsar baya tabbatuwa har sai ka cika wancan sharuɗan gabaki ɗayansu. Fa huna, a wannan ayan, isharata Allahu azza wa jalla li thubutil ukhuwa fi din, Allah ya sharɗanta game da tabbatuwan yan uwantaka a cikin addini salasata shurut. Allah ya sharɗanta sharuɗa uku. At-taubatu min ash-shirk, wajibi mutum ya tuba daga shirka. Athani, na biyu, iqamus sala, sai ya tsai da sallah. Athalith, na uku, in yana da dukiyar da ta kai nisabi, ita'uz zaka, sai ya ba da zakka. Idza takhallafa wahidun min hadhihi thalatha, in aka rasa ɗaya daga cikin wa'innan ukun, lam yujadil jawab, ba a samu amsa mai kyau ba kenan, alladhi huwa al-ukhuwa fi din, wanda shine yan uwantaka a cikin addini. Mala ya ce adrib masalan yuwaddihu al-amr. Mala ya ce bari mu ba da misali a fili wanda zai ƙara bayyana mana wannan aya a fili. Yace law qultu, da a ce zan ce maka, iza zaraka fulanun wa ataka alkitaba alfulani wa qara'tahu fa akrimhu, hadhihi salas. Wani ya ce ya kira ka a waya ya ce maka zan aiko maka wani zai kawo maka littafi, littafin wane ne ya rubuta. In ya zo ya baka littafin, ya kawo maka ziyara ɗaya kenan, ya baka littafi biyu, sannan ka karanta littafin, kaga uku, to ka girmama sa, ka karrama sa. To kaga ai ba za ka girmama shi ba sai ya zo ɗin. In ya zo kuma sai ya baka littafin, in ya baka littafin ma sai ya bari ka karanta tukunna. Kaga an maka sharaɗi uku.
Wani ya kira ka ya ce ga wani nan zan turo maka, ga abin da zai, in ya zo ya baka littafi, in ya baka littafin kuma ka karanta. Shine malam ya ba da misali. In yayi haka to ka karrama shi, ka girmama shi. To sai malam ya ce to yanzu law zaraka wa lam yu'tika alkitab fa innaka la tukrimuhu. To wanda aka ce an aiko wurinka sai ya zo kawai ya zauna kuna ta hira, bai ce maka komai ba, kai ma baka ce masa komai ba, bai baka littafin da aka ce ba. Kaga a nan ba maganan ka girmama shi. Law qala laka, amma da a ce da ya zo sai ya ce maka limaza lam tukrimani, me yasa baka girmama ni ba? Ba an ce ka karrama ni, ka girmama ni. Aqul, sai in ce li'annaka lam tafi bi shart, baka cika sharuɗan da aka ce ba. Sai ka cika sharuɗan can uku sannan in girmama ka, in karrama ka. Law zaraka wa ataka alkitab, da a ce da ya zo ya kawo maka ziyara, kaga ya cika ɗaya, ya baka littafi biyu, lakinnahu mana'aka min qira'atihi, amma sai ya ce kar ka karanta, yana ka karantawa, har yanzu dai bai cika sharadi ba. Fa innaka la tukrimhu, a nan ma ba za ka karrama shi ba. Walau qala, da a ce zai ce maka limaza lam tukrimuni, me yasa baka karrama ni ka girmama ni ba? Aqul, malai ce sai ka ce masa li'annaka lam taqum bi shart, ai baka cika sharuɗan da aka faɗa mun zaka zo da su ba. Ka zo ɗaya, ka bani littafi biyu, amma kuma ka hana ni in karanta. Iza zaraka wa adaka alkitab wa makkanaka min qira'atihi fa qara'tahu, amma idan ya zo ya kawo maka ziyarar, ya baka littafi kuma ya baka dama sai ka karanta littafin, to kaga ya cika sharuɗa. Fa izan yastahiqqu al-ikram, a nan ya cancanci ka karrama sa, ka girmama sa, saboda ya cika sharaɗi. To haka ita ma waccan ayar da Allah maɗaukin sarki ya ce in sun tuba, suka tsayi da sallah, suka ba da zakka, sun zama ƴan uwanku in sun cika sharuɗa uku. Kenan aka rasa ɗaya daga cikin sharuɗan, ba su zama ƴan uwanku a cikin addini ba. Shi yasa sai suka ce to duk wanda bai cika sharaɗi na sallah ba ya fita addinin musulunci. Fil ayatil karima, a aya mai girma Allah ya ce in tabu wa qamu sala wa atu zakat istahaqqu an yakunu ikhwatan lana. Idan mutum ya tuba daga shirka, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, to ya zama dan uwanmu a cikin addini. Fa in lam yaqumu bi hadhihi al-awsaf ath-thalatha, amma in bai tsayi da wa'innan siffofin uku ba, lam yastahiqqu an yakunu ikhwatan lana fi din, bai cancanci ya zama dan uwanmu a addini ba. Domin akwai hadisai da yawa wanda za a kawo mana a nan gaba. Wala tantafi al-ukhuwatu fi din illa bil kufr as-sahih, ba abin da yake kore yan uwantaka a musulunci sai kafirci a bayyane, kafircin da ya fito fili. Kamar mutum ya daina sallah, to wannan kafirci ne a fili. Li'anna al-insana mahma asa fa huwa akhuka, domin ka'ida ta addinin musulunci, duk saban da mutum yake, in dai bai yi shirka ba, to a addinin musulunci dan uwanka ne. Duk irin aikin bannan da zai yi, in dai bai yi shirka ba, to dan uwan sunan shi dan uwanka, kuma sunan shi musulmi, sai dai musulmi wanda yake da tauyayyen imani, musulmi mai sabo, amma dai dan uwanka ne a cikin addini. Malai ce lauzana, da a ce zai yi zina, wa saraka, ko ya sata, wa sharibal khamra, ko ya sha giya, wa qatlan nafs, ko ya kashe rai, fa huwa akhuka, har yanzu dai yana dan uwanka saboda bai yi shirka ba. Wa'innan manya manyan kaba'irai ne, amma ba sa fitar da mutum daga addinin musulunci. Wala rubbama ba'dun nas yastaghrib haza, ce kila da yawa daga cikin wasu mutane za su abin zai zama musu kaman bako abin da na faɗa, in ji malam. Ya ce kaifa yaf'alu hazihi al-jara'imul kabira, ce ya za a iya aikata wa'innan manya-manyan laifuffukan, wa ma'a zalika yakunu akhan lana, kuma a ce dan uwanmu ne. Malam ya ce to sai mu ce naqulu qala Allah ta'ala, ce ba mu muka faɗa ba, sai mu ce Allah madaukakin sarki ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, Allah ya rubuta muku ramako kisasi a wurin kisa, shine annafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai a kashe shi in ya cika sharuɗa, aka duba aka ga tabbas ga shaidu ga komai, shine ya kisa. Wa'inda suke da haƙƙin jinin kuma suka ce su kisasi suke so ba diya suke so ba, to shikenan sai a kashe shi. Alhurru bil hurri, idan ɗa mai ‘yanci ya kashe ɗa mai ‘yanci, to sai a kashe shi ma. Wal abdu bil abdi, in bawa ya kashe bawa ɗan uwansa, shi ma sai a kashe shi. Wal untha bil unsa, in mace ta kashe mace, ita ma a kashe ta.
In namiji ya kashe namiji, shi ma a kashe shi. Kaga kiyasan kenan, haka za yi zai ta tafiya. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, amma duk wanda ya yafe game da ɗan uwan shi, ya yafa wani abu. Shine kisan a cikin addinin Musulunci kisa kala uku ne. Akwai alqatlul amd, akwai kisa na da gangan, kisa na ganganci. To hukunce hukuncen da yake jeruwa a kisa na ganganci shine, na farko za a kashe mutum. In sun yafe, sai a zo wurin diya. In kuma sun yafe, to shikenan. Abubuwa uku ne dama: ko dai kisasi, ko diya, ko yafiya. To wannan al'amarin kuma yana hannun wa'inda aka yi makisa din. To wannan kenan. Shi kuma kisa na kuskure, shi kisa na kuskure babu kisasi, tunda ba da gangan ba ne, ba za a kashe shi ba, sai dai akwai diya ko yafiya, sai su zaɓa, ko dai ya biya ku diya ko kuma ku yafe masa. Biyu kenan. To akwai kuma kisa wanda ya kama da gangan amma kuma ba da gangan ba ne. Shine sai ka ɗauki abin da baya kisa. Bulala ba ta kisa ai. Kawai kuma sai aka yi rashin sa'a, sai ka zana wani ka mai bulala ɗaya, kawai sai ya faɗi ya mutu. To shine malaman fiƙi suke kiran shi wannan, ana kiran shi shubuhul amd, ya yi kama da gangan. Shi ma abin da yake kan wannan diya ne kawai, ko kuma su yafe. To wannan kenan. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda aka yi makisa yana da haƙƙin jini, an kashe ɗan uwansa, to amma sai ya yafe wani abu daga ciki. Bi ma'ana ƙilan in da gangan ne suka ce to sun yafe, ka ai kisasi amma a biya diya, ko kuma su ce a sun yafe ma duka, kar a yi kisasin, kar a biya diya. To Allah Maɗaukakin sarki ce fattiba'un bil ma'ruf, kuma ku biyo su da kyakkyawan biyowa, bi ma'ana ku ba su diya. Inda gangan ne suka ce to shikenan kar a kashe shi, amma yanzu diya muke so, to sai a biya diyar a wannan lokacin. Ita diyan kisa na da gangan a lokacin ne za a biya, ba za a ɗaga ma mutum kafa ba. In bayi da shi, duka dangin shi, ‘yan uwan baban shi za a tattaro dukansu, su za a kamo, sai an biya diyar. Shi yasa an kaga an yi kisa addinin Musulunci, to akwai sakaci a ciki. Shi Musulunci dama bai yadda da kisa ba, akwai sakaci a ciki. Yanzu in wanda ya kisan ya kasa biya, to sai a je a nemo duk yan uwan shi al'asaba, duk wa'inda za su iya gado ta ɓangaren mahaifinsa, za su iya gadon shi, to za a je a tattaro su, su ne za su biya wannan diya din. Shi ne bambancin shi da kuma in na kuskure ne, shi kuma za a iya ɗaga masa kafa a ce to duk wata zai biya kaza har ya gama biyan diya. Shi ne bambancin su. Amma shi wancan wanda ya da gangan, in an yafe masa an ce ka a kashe shi, to diya mugallaza zai biya, bi ma'ana a nan take za a biya diyar, ba daga kafa. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce in suka ce sun yafe ka ai kisasi yanzu, fattiba'un bil ma'ruf, to wajibi ne a bi su da kyakkyawan biyawa, bi ma'ana a ba su diyan su a nan take, diyan dan uwansu. Wal qisasu yasbutu fil qatl al amd, shi kisasi ramako yana tabbatuwa ne in an yi kisa din da gangan. Wa ma'a haza yaqulu Allahu azza wa jal, amma ka jiba ayar, duk da haka sai Allah madaukin sarki ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda suka yafe ma dan uwansu, kenan musulmi ne sai ya kashe wani musulmi da gangan haka kawai. To duk da haka kaga kisa yayi, amma sai Allah madaukin sarki ya kira shi dan uwanka. Duk wanda suka yafe ma dan uwansu a cikin addini, suka ce a'a, duk da da gangan yayi a ƙyale shi kar a kashe shi amma ya biya diyya, to sai Allah ya kira shi akhu, ya kira shi dan uwa, saboda wannan kisan da yi bai fitar da shi daga musulunci ba, amma kuma babban laifi ne, domin yana sa mutum ya dawwama a cikin wutar jahannama kisa. Idan mala ya ce hazal qatilu al muta'ammid, kaga wannan wanda ya kisa da gangan, lam yukhrij min al islam, bai fita daga addinin musulunci ba, li'annahu akhun lil maqtul, domin dan uwa ne a addini ga wanda ya kashe. Wallahu azza wa jalla khataba an-nasa bi qawli, kuma Allah madaukakin sarki yayi ma mutane magana da faɗin sa, ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisas, ya ku wanda kuka yi imani mun wajabta muku, mun farlanta muku yin kisasi. Duk wanda ya kashe wani da gangan aka ga sharuɗa, babu wani shubuha, tabbas shi yayi kisan, shikenan sai a kashe shi. Amma in suka yafe to shikenan sai a ba su diyya. In sun ce sun yafe diyyan ma shikenan.
Malai ce fa huwa akhul lahu ma annahu qatalahu. Allah ya kira shi dan uwan shi duk da cewa kisa yayi. Idan al-ukhuwatu fi din la tantafi bil ma'asi. Wannan yana nuna mana yan uwantaka a addini tana nan, ba a kore ta ta hanyar sabo, sai ta hanyar shirka kawai. In ya shirka yanzu ba dan uwanka ba ne, ko da dan uwanka ne na jini, yanzu sai ya fara shirka, to yanzu ba dan uwanka ba ne. Misalun akhar, mala ya ce wani misali daban, qitalul mu'mini li akhihi, mutum ya faɗa da ɗan uwansa mumini, ma'siyatun, sabo ne, wa fiskun, wannan fasikanci ne, fita daga yi wa Allah da'a ne, wa kufrun, kuma kafirci ne. Lakinnahu la yukhriju min al-milla, sai dai kafircin da baya fitar da mutum a cikin addinin musulunci. Kafirci biyu ne, akwai kufrun yukhriju min al-milla, kafircin da yake fitar da mutum daga addinin musulunci. Akwai kafircin kufrun duna kufrin, kafircin da baya fitar da mutum daga addinin musulunci. To sai malam ya kawo mana ayi liqaulihi ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki cewa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan aka samu tawaga guda biyu, mutane biyu daga cikin muminai, ga wannan tawagar ga wannan, suna faɗa da juna, fa aslihu bainahuma, to ku sulhu tsakaninsu, ku shirya su, ku daidaita su. In aka daidaita su aka yi sulhu, fa in bagat ihdahuma alal ukhra, sai ɗayan kuma ta ƙara zagayewa ta zalunci ɗaya, ko ɗayan ya zalunci ɗaya, to yanzu Allah Maɗaukakin sarki ce faqatilul lati tabghi, yanzu sai a haɗu kuma a yaƙi wanda ya yi zalunci. Bayan an yi sulhu wani ya zo warware sulhun, to yanzu sai a tattaru sai a yaƙi wanda ya je warware sulhu, hatta tafi'a ila amrillah, har sai wannan ƙungiyar tawagar ko wannan mutumin ya dawo zuwa ga umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. In ya ƙara dawowa ya ce na yadda abin da na yi kuskure, Allah ya ce ku ƙara daidaitawa a tsakaninsu, ku yi sulhu kuma ku yi adalci a tsakani. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah Maɗaukakin sarki yana son mutane masu adalci. Innamal mu'minuna ikhwatun, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kaga muminai ƴan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku gyara, ku daidaita, ku sulhunta tsakanin ƴan uwantakanku. To kaga wannan duk da cewa suna faɗa da juna musulmi da musulmi, amma sai Allah maɗaukin sarki ya kira su ƴan uwan juna. Kenan ƴan uwantaka ta musulunci ana kore ta ne in mutum ya shirka. Almu'minu ma'a annahum iqtatalu ikhwa, muminai duk da cewa suna yin faɗa, amma duk da haka ƴan uwa ne. Wa ta'ifatu thalitha allati aslahat baina almuqtatilain ikhwatun lahum. Hakanan ƙungiya ta uku wanda su suka yi sulhu, ko mutum na uku wanda ya yi sulhu tsakanin mutane guda biyu, shi ma ɗan uwa ne duka. Wali haza qala, dan haka Allah sai tattaro sai ya ce da wa'inda suke faɗan su biyu da wanda suka yi sulhun su ne kashi na uku, innamal mu'minuna ikhwatun, lallai mu'minai ƴan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, ku shirya ku yi sulhu tsakanin junanku. Idan in haka ne naqul, sai mu ce al-ukhuwatul imaniyya la tantafi, ita ‘yan uwantaka ta imani tana nan ba a kore ta bil ma'asi, ta hanyar sabo. Ko da mutum yana sabo sunan shi musulmi kuma dan uwan musulmi ne. Wa in azamat, ko da saban ya girmama, la tantafi abadan illa bil kufr, ba a kore ‘yan uwantaka ta musulunci har abada sai dai in ya kafirta. To kuma daga cikin sababin kafirci akwai barin sallah. Amma minas sunna, amma daga cikin sunna hadisan da malamai suka kafa hujja da shi suka ce wanda ya bar sallah ya kafurta, hadisin Jabir radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce lallai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna bainar rajuli, lallai tsakanin mutum, wa bainar shirki, da yin shirka, wal kufri, da yin kafirci, tarkas sala, shine barin sallah. In ya bar sallah to abu ne mai sauƙi ya fita daga cikin addinin musulunci, ya fada cikin kafirci. Wanda ya fada cikin kafirci kuma abu ne mai sauƙi ya yi shirka wa Allah maɗaukakin sarki. Rawahu Muslim. Faja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ash-shirk munfasilan ba'inan anil islam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya yin rashin sallah, barin sallah ya zama shine wanda yake bambantawa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Shine in mutum ya bar sallah ya nisantar da kanshi daga addinin musulunci.
Waje alal fasil tarkus sala, manzo Allah ya sanya bambanci da katanga tsakaninka da shi shine barin sallah. Mutum yana barin sallah, ko dai ya kafirci ko ya shirka. Izan tarkus salati kufrun. In ko haka ne kenan, wannan hadisin yana nuna mutum ya bar yin sallah da gangan kafirci ne wannan. Wa fi hadithi Buraida bin al-Hasib, hadisin Buraida radiyallahu anhu, alladhi akhrajahu Ahlus sunan, wanda Imamu Turmuzi, Imamu Nasa'i, Ibn Majah duk sun fitar da hadisin, Abu Dawud duk sun fitar da wannan hadisan. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala. Alƙawarin da yake tsakaninmu da Allah madaukakin sarki da mu da wa'inda suke mushrikai, wa'inda ba musulmi ba, shine as-sala, yin sallah. Faman tarakaha faqad kafara, wanda ya bar sallah ya kafurta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ana hadisi ya ce: ra'sul amri al-islam, kan al'amari shine musulunci, shine farko kenan. Wa amuduhu as-sala, abin da yake riƙe addinin musulunci kuma shine sallah. Wal amud idza zala saqata al-bina. Amud shine ginshiki, kaman fila kenan. Filas na addinin musulunci shine sallolin nan da muke yi. Mala ya ce shi kuma filas ɗin nan in aka sa aka yi gini, ana cire shi to gini zai faɗo kenan. Kenan mutum yana daina yin sallah, musuluncin shi ya faɗi ƙasa. Wa qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Umar bin Khattab Allah ya kara yadda a gare shi ya ce: la hazza fil islam liman taraka sala, babu rabo a cikin addinin musulunci game da wanda ya bar yin sallah. Duk wanda ya bar yin sallah ba shi da rabo a cikin addinin musulunci. Imamu Daraqutni ya fitar da wannan hadisi. Wa qala Abdullah bin Shaqiq rahimahullah, wa huwa min khiyar tabi'in. Abdullah bin Shaqiq yana daga cikin tabi'ai, ya ce: kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra as-sala. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa ganin wani abun da bare shi kai tsaye yakan fitar da mutum a cikin addinin musulunci fiye da sallah. Duk wanda ya bar sallah suna ɗauka kawai ya bar addinin musulunci. Wa haza yakunu kal ijma' min as-sahaba, wannan ya zama kaman ijma'i ne, sahabbai sun haɗu akan wannan hukunci. Ala anna tarika as-sala yakfur, cewa duk wanda yake barin sallah to wannan yana kafurta. Wa qad haka al-ijma'a ala anna tarika as-salati yakfuru ghayru wahidin min al-ulama. Hakika an hakaito, an ba da labarin ijma'i, malamai sun tattaru akan duk wanda yake barin sallah ya kafurta. Malaman ba ɗaya ba, ba biyu ba, taron malamai suka yi ittifaki akan haka. Wa minhum, daga cikinsu akwai Ishaq bin Rahawiya rahimahullah, akwai al-imam al-mashhur. Ga aqala Abdullahi bin Nasr rahimahullah: samitu Ishaq bin Rahawi yaqul: sahha an nabi sallallahu alaihi wasallam anna tarika salati kafirun. Yace na ji Ishaq bin Rahawi yana cewa lallai an samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya inganta cewa duk wanda yake barin sallah ya kafurta. Wa kazalika kana ra'ayu ahli ilm, wannan shine ra'ayi na ma'abota ilimi, min ladun nabi sallallahu alaihi wasallam ila yawmina haza, tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa wannan yini. Anna tarika salata amdan, mai barin sallah da gangan, min gairi uzrin, ba tare da uzuri ba, hatta yadhhaba waqtuha, har lokacin sallan ya fita, kafirun, wannan ya kafirta, ya fita daga addinin musulunci. Qala Ibnu Hazm rahimahullah, Ibnu Hazm al-Andalusi, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce: وقد جاء عن عمر وعبد الرحمن بن عوف ومعاذ بن جبل وأبي هريرة وغيرهم من الصحابة. Yace ya zo hadisi ya zo daga Umar da Abdurrahman bin Auf da Mu'az bin Jabal da Abu Huraira da wasunsu ma daga cikin sahabbai, suna da yawa, Allah ya ƙara yadda a gare su. Ya ce anna man taraka salata, duk wanda man taraka salata fardin wahida, duk wanda ya bar sallah guda ɗaya, muta'ammidan, tafarilla guda ɗaya da gangan, hatta ya khruja waqtaha ko waqtuha, har sai lokacin ta ya fita, fa huwa kafirun murtaddun, wannan kai tsaye yayi ridda, ya kafurta. Wala na'lamu li ha'ula'i min as-sahaba mukhalifan, kuma har yanzu ba mu ga wani daga cikin sahabbai da ya saba ma fatawar wa'innan sahabban guda biyar ba.
Shi yasa su a wurin Ibn Hazm ma in ka bari, kuma wannan ita ce fatawar ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, in ka bari kai sakaci sallah ta wuce ka, to kai ta neman gafaran Allah madaukakin sarki. Haka kawai ga lokacin sallah kai ka yin sallar sai lokacin da ka ga dama, to shi ma Allah baya son sallanka a wannan lokacin, Allah baya buƙatar sallarka a wannan lokacin. To kaga wanda suka ba da wannan fatawar akwai Umar radiyallahu anhu, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Mu'az bin Jabal, akwai Abu Huraira. Yace da wasu ma da yawa daga cikin sahabbai wannan ita ce fatawarsu. Wa zakarahu al-Munziri rahimahullah, Imam al-Munziri ya ambato haka, Allah madaukin sarki ya masa rahama, an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, wa Ibn Abbas, da Abdullahi dan Abbas, wa Jabir bin Abdullah, da Jabir dan Abdullah, wa Abi Darda, da Abu Darda radiyallahu anhum. Qala, ya ce wa min ghairi sahaba, a cikin ma wa'inda ba sahabbai ba. Kaga wa'innan Abdullahi bin Mas'ud sahabi ne, Abdullahi bin Abbas sahabi ne, Jabir bin Abdullah sahabi ne, Abu Darda sahabi ne. Yace wanda kuma ba sahabbai ba masu wannan fatawar akwai Ahmad bin Hanbal, shine Imamu Ahmad dai da muke faɗa, akwai Ishaq bin Rahawi, Abdullahi bin Mubarak, Imamun Nakhai. Kaga wa'innan duk tabi'ut tabi'in ne. Wa zakara akharin, kuma ya ambato ma wasu masu yawa. Mala ya ce wa'innan mun an ambato kaɗan daga cikin magabata ne. Qala Ibnu Qayyim, Ibnu Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, Allah ya masa rahama, yake cewa fi siyaqi adillati al-qa'ilina bi kufri tariki salah, lokacin da yake koro maganganu da zancen wanda suke ganin wanda ya bar sallah da gangan ya kafurta, ya ce innahu yastahilu fil adati wat tabi'a an yakuna ar-rajulu musaddiqan tasdiqan jaziman. Yace ai abu ne a al'adance ma bai yiwuwa, a ɗabi'ance baya yiwuwa ya kasance mutum ya gasgata Allah gasgatawa ta gaskiya. Farada alaihi kulla yawmin wa laila khamsa salawat, ya gasgata Allah ya farlanta masa salloli guda biyar a cikin yini da dare. Wa annahu yu'aqibahu, kuma yu'aqabahu, cewa Allah madaukin sarki zai masa uquba ala tarkiha in ya batta, kuma uqubar ma ashaddul iqab, mafi tsananin uquba za a yi ma mutum, wanda jiya mun karanta hadisin da ake ma mutum azaba a cikin wuta, ana ɗaukan dutse ana tarwatsa kansa, kafin mala'ikan ya ɗauko dutsen ya dawo, Allah maɗaukin sarki ya gyara kan wancan ya dawo yanda yake. Kaga wannan mafi tsananin azaba, banda wutar da take cin mutum, ga kuma wata azaba ta musamman ana yi masa. Amma mutum ya san wannan, wa huwa ma'a zalika musirrun ala tarkiha. Ibnu Qayyim ya ce amma mutum ya ci gaba da barin sallah, haza min al mustahil qat'an. Wannan in dai mutum mai hankali ne kuma mai imanin gaske ne, ba zai taɓa yiwuwa ba a wuri a tunanina, ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma kaga Ibnu Qayyim fa shekaran shi kusan 800 da rasuwa yanzu, 800 ko 900 ma da rasuwa. Kaga wannan maganar ba wai sabuwar magana ba ce. To ballantana kuma su Imamu Ahmad. Wa zahaba ba'dul ulama ila anna tarika as-salah yuqtalu haddan la kufran. Wasu malamai suka ce wanda ya bar sallah za a kashe shi a matsayin haddi ba a matsayin kafirci ba. To kaga shine bambancin shi da wancan na farkon. Shi wancan na farkon da ya ce ya yi jayayya sallah ba farilla ba ne, za a kashe shi a matsayin ya kafirta ne. Na biyu wannan shi kuma wanda ya yi sallar wani lokaci wani lokacin ba zai yi ba, in za a kashe shi zai zama a matsayin haddi aka yi masa. Haddi kuma baya fitar da mutum daga addinin musulunci, tunda haddin ba na fita daga addinin musulunci ba ne. Fayuktalu, za a kashe shi a matsayin haddi, wa yughassalu, za a yi masa wanka, wa yukaffanu, za a yi masa likkafani, wa yusalla alaihi, za a yi masa sallah, wa yudfanu ma'al muslimin, za a binne shi a makabartan musulmi, wa yud'a lahu bil maghfira, kuma za a roƙan masa gafaran Allah madaukakin sarki. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man shahida an la ilaha illallah, duk wanda ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai yake bashi da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma lalle annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kuma annabi Isa bawan Allah ne manzon Allah ne, kenan ba dan Allah ba ne shi. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma annabi Isa wata kalma ce ta Allah madaukakin sarki da ya jefa ta ga Maryam.
Wa ruhun minhu, kuma wani rai ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta. Wata kalma ce shine kun fa yakun kawai. Allah ya ce Annabi Isa ya kasance, sai ya kasance a cikin mahaifiyarsa. Wal jannatu haqqun, mutum yayi imani da aljanna gaskiya ne. Wan naru haqqun, yayi imani da cewa wuta gaskiya ne. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da shi aljanna akan abin da ya kasance yana aikatawa na aiki. Bi ma'ana, ko da Allah ya shigar da shi wuta an mishi azaba, to Allah zai masa azaba ne gwargwadon iya laifin da ya yi, sannan Allah ya cire shi ya sa shi aljanna. Fa zahiru hadha hadith, zahirin wannan hadisin in ka duba, annahu yadkhulu aljannata wa illam yusalli, za a shigar da shi aljanna ko da bai yi sallah ba in Allah maɗaukin sarki ya masa azaba. Shine zahirin wannan hadisin. Shi yasa malamai suke cewa to ai tunda ba jayayyar sallah da yayi ba, baya yi ne, to yanzu za a yi masa haddi, za a kashe shi ne a matsayin wanda baya sallah, tarikus sala. Sai dai za a yi masa sallah, za a yi masa likkafani, za a nema masa gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Ya zama kamar mai babban laifi ne, barin sallah babban laifi ne, saɓanin na farko wanda shi ya yi jayayya ne, ya karyata Allah da manzansa game da sallah. Qala Ibnu Qayyim rahimahullah, Ibnu Qayyim Allah ya masa rahama, ba'da an zakara hujjajal fariqain, bayan ya ambato hujja na kowane ɓangare, ɓangaren da suke cewa ya kafurta da ɓangaren da suke cewa bai kafurta ba. Wa iza kana al-imanu yazulu bi zawali amali al-qalb, ya ce idan ya kasance imani yana gushewa tare da gushewan aikin zuciya. Aikin zuciya shine kudurta cewa sallah wajibi ne, sannan kuma tunda zuciyarka ta kudurta, to mu ga gabanka suna aikatawa, bakinka kuma ya faɗa. To wannan shi ake kira imani. Ai i'tiqadun bil qalb wa qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih. Ka kudurta a zuciyarka sallah wajibi ne, sannan ka faɗa da baki, kuma sannan mu ga kana sallah. Fa ghayr mustankirin an yazula bi zawali a'zami a'malil jawarih. Malam ya ce ai ba abu ba ne da za a iya inkari cewa hakan yana iya gushewa a zuciyar mutum ta hanyar ƙin yin aiki da gabbai, sai ya zama imanin shi irin na munafukai ne kawai, da baki ne bai kai har zuciya ba, kamar yadda muka yi bayani jiya. Wala siyama iza kana malzuman li adami muhabbatil qalb. Malam ya ce musamman ma idan ya kasance baya lazumta da so a cikin zuciyarsa. Wanqiyadihi alladhi huwa malzumun li adami tasdiq jazim, rashin san abin da Allah yake so da rashin san abin da annabi yake so a zuciya, wannan yana nuna rashin gasgatawa cikakkiya, kama taqaddama taqriruhu, kaman yanda tabbatar da hakan ya gabata. Fa innahu yalzamu min adami da'atil qalb, hakan yana nuna kenan zuciyarsa sai ta ƙi yin da'a. Wa adamu da'atil jawari, in zuciya ta ƙi yin da'a sai gabbai su ma su ƙi yin da'a, sai su ƙi yin sallar. Iz law ata alqalb, da a ce zuciyan ta yi wa Allah da'a, to daga nan zaka ga wanka da ta'atul jawari, yanzu sai kaga su ma gabbai sun yi da'a, wanqadat, kuma sai su jayu zuwa ga abin da ake so. Amma idan zuciyar ba ta son abin, to shikenan su ma gabbai ba za su aikata wannan abin ba. Ashe zuciya ita ce tushe, ita ce sarauniya. Wa ba'du fatta'ifatani majmu'una ala qatl tariki sala. Bayan sun yi sabanin kuma sai suka zo suka yi ijma'i akan cewa tabbas wanda yake barin sallah yayi wata ya bar wata, to za a iya kashe shi a matsayin haddi, imma kufran, ko dai a matsayin kafirci, kama huwa zahirun nusus, kamar yadda nassoshi ayoyi da hadisai suka bayyana, wa imma haddan, ko kuma a matsayin haddi, kama huwa zahirun nususin ukhra, kamar yadda wasu ayoyi da hadisai suka nuna, ala adami kufrihi, cewa bai fita daga musulunci ba tunda bai yi jayayyar sallar ba, ya san sallan wajibi ne amma kuma baya yi ne. Wa hadha al-ijma'u min at-ta'ifatayn, tattaruwa akan cewa haddi ya tabbata a gare shi, dukkan malaman kashi biyu sun tattaru akan cewa eh, za fa a yi masa haddi. Wannan ya dillu ala izami jarimati tariki sala, yin hakan kuma yana nuni akan girman babban laifin wanda yake barin sallah. Wa annahu la mahalla lahu bainal muslimina li'azami jurmihi, Wannan kuma bai da mahalli a tsakanin musulmi, tunda me? Tunda girman zunubinsa ya girmama, har sai ya tuba ya zo ya fara sallah, to sai a ce eh, wani dan uwanmu ne yanzu a musulunci. Fa'ajabu liqaumin, malai ce wannan ko ashe ina mamaki ga wasu mutane tahawanuna hazal asr bi salatihim, wanda suke sakaci a wannan zamanin ta hanyar barin sallah. Wa yanshagaluna bi shahawatihim, sai kaga shin sun shagaltu da abin da zuciyarsu take sha'awa take so. Yatasaqaluna, suna masu nauyi jiki, amalan, lokacin da za su je yin sallah din. La yablughu hadduhu al-adna sa'a, wanda dududu sallar ba ta wuce awa ɗaya, ba sallar da ake yin ta awa ɗaya a cikin salloli biyar din. Amma malam ya ce wa yamduna sa'atil kathirat ko kathira, amma kuma suna iya zartar da awanni masu yawa fi umurin, a cikin wasu al'amura, la khaira lahuma fiha ko la khaira lahum fiha, wanda babu alkhairi tare da su a ciki, ba wani alkhairin da za su samu na lahira a cikin wannan al'amari, amma za su iya awanni. Ko waya zai iya yin awa ɗaya a waya, awa ɗaya yana duba waya. Amma inda liman zai yi minti 10 a raka'a ɗaya, yana cikin wanda za su fara cewa kai, wanda limamin ya cika tsawaitawa. Amma zai iya ɗaukan waya ya awa ɗaya yana iya duba waya, amma ba zai iya yin awa ɗaya ana sallah tare da shi ba. Zai yi ƙorafi, zai yi magana. To shine malam ya ce la yablughu hadduhu al-adna sa'a, ba sallar da haddinta yake kaiwa ai awa ɗaya ana sallah, sallan farilla ko asuba, asuba ma da ake ɗan tsawaitawa, azahar, la'asar, magariba, isha, ba inda ake yin awa ɗaya ana sallah. Ya ce amma kuma zai iya zartar da awanni masu yawa a cikin abin da babu alkhairi a ciki, ba zai kawo mishi wani alkhairi ba. Afala yadhunnu ula'ika annahum mab'uthun, wanda suke haka suke sakaci da yin sallah, ba sa tsammani ne, ba su da yaƙinin cewa Allah zai tayar da su li yawmin azim, a wani yini mai girma, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, a ranar da mutane za su tsayi a gaban Allah ubangijin halittu gabaki ɗaya dan ya musu tambayoyi. Fa ayyu dinin li shakhsin yada'u sala, wani irin addini ne ga mutum kuma ya bar yin sallah, ma'a yusri amaliha, duk da cewa ayyukan sallan suna da sauƙi. Ka ji ba fa yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma akan tsawaita sallah. Mu'az bin Jabal wata rana, shi Mu'az bin Jabal yana yin sallah a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yayi sallar isha. To unguwansu kuma shine limamin unguwansu. In yayi sallah a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya koma unguwarsu shine liman. In ya je unguwansu sai ya musu sallah, sai ya tsawaita, sai ya tsawaita musu. To wata rana ana ta jiran liman bai dawo ba, liman ya dawo kuma ya tsawaita sallah. Sai daga cikin mamun wani ya sallama sallan kawai, ya sallame, sai ya tashi daban. Ana idar da sallah aka gaya ma Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal suka je suna ta husuma tare da mutum. Ya ce ni kuma zan kai ƙaranka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzan Allah, mu ba mu san abin da kake karantawa ba da kai da Mu'azu. Mu'azu sai ya zo wurinka ya daɗe, kuma ya zo ya tsawaita mana sallah, ya tsawaita mana sallah. Ya ce shi ne na yi sallah na, kuma ya ce mun ina cikin munafukai. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ma Mu'azu faɗa, ya ce ya Mu'azu, a turidu an takuna fattana, kana so ka zama fitinanne, kana koran mutane daga sallah? Ya ce to daga yau sallar isha'inka kai ya wuce watini wa zaitun, in ka tsawaita wa shamsi wa duhaha. Manzo Allah ya lissafo mishi ƙananan surori wanda duka ayoyinsu baya wuce goma goma, ayoyin tara bakwai. Manzo Allah ya lissafo ya ce kar ka wuce haka a sallan isha'i. Shi yasa bayi daga cikin hikima tsawaita sallan isha'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To kaga manzo Allah ya hana yin haka. To kaga ashe aikin sallan yana da sauƙi, yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Wa qillatu ma tushgalu min waqt, kuma ƙarancin lokacin da za a shagaltar da kai dan kaɗai ne kawai, ba yawa sallar. Amma kuma wa kasratu sawabiha, duk da haka akwai yawan lada din, akwai yawan lada. Wa izami masalihaha, akwai maslahohi a cikin sallan, akwai maslaha mai girma. Wa manafi'aha, akwai amfani a sallan. Alal qalbi, zuciyarka za ta samu natsuwa, za ta samu ganawa da Allah. Wal badan, jikinka ma. Wal fard, Kai kadai kanka sallan tana da fa'ida a kanka. Wal jama'a, da kuma jam'i ga baki ɗaya, jama'a, sallah tana da fa'ida akan kowa. Wal qawlu, abin da zaka faɗa a sallar yana da fa'ida. Wal amal, aikin da zaka yi a sallar yana da fa'ida. Kowanne kuma akwai ladan shi. Shi yasa adadin ladan sallah yana da yawa. Wa hiya aunul lil mar'i ala amalihi. Kuma sallah da kake gani tana taimakon ka akan dukkan irin aikin da kake, kasuwanci kake, me kake, sallah tana taimakon ka. Duk abin da kake, in dai kana sallah, to sallah tana taimakon ka, ko ka sani ko baka sani ba. Kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ahammahu amrun, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya himmantu da wani al'amari, qama ila salah, sai ya miƙe je ta da sallah. Li'anna Allah yaqul, domin Allah madaukin sarki yana cewa: wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah madaukakin sarki ta hanyar yin haƙuri da yin sallah. Kana da wata buƙata a wurin Allah, tashi kai sallah, ka gaya ma Allah madaukakin sarki. Ayyu dinin li shakhsin yada'u sala, wani irin addini ne ga mutum ya bar sallah? Wa hiya allati ja'a al-wa'idu fi kitabillah wa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan alkawarin azaba ya zo a Qur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, liman tahawana biha, ga wanda ya sakaci ga yin sallah, aw tagafala anha, ko kuma ya gafala ya yin sallar. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi, sai malam ya kawo mana ayoyin da muka karanta jiya. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai aka samu wasu mutane da suka maye gurbin annabawan da suka gabata. Ada'us salata, suna tozartar da sallah, wattaba'u shahawat, suna bin sha'awa da son zuciyarsu. Allah ya ce fa sawfa yalqawna ghayyan, da sannu za su haɗu da irin wata azaba, asararriyar azaba. Illa man taba wa amana wa amila saliha, sai dai wanda ya tuba, yayi imani, ya aikata aiki na ƙwarai. Wa hadhihi al-ayatu al-karima zahiratun fi anna man ada as-sala wa taba ash-shawa falaysa bimu'min. Zahirin ayan yana nuna mana wanda ya tozartar da sallah, ya bi sha'awan son zuciyarsa, ba mumini ba ne shi. Li'anna Allah yaqul, domin Allah yana cewa illa man taba wa amana, sai wanda ya tuba kuma ya imani. Ashe wanda yake barin sallah kenan yana da matsala. Kaga wa'incan da suka ce ya fita daga musulunci suna da gaskiya sai kenan. In ba haka ba, Allah madaukin sarki ba zai ce maka sai ka yi imani ba, tunda kai mumini ne ai. In kai mumini ne, za a ce ka tuba ne kawai. Amma sai Allah ya ce illa man taba wa amana kuma wa amila amalan saliha. Qala jalla dhikruhu: fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Jiya mun yi tafsirin wannan da maganganun malamai akai. Wa akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallam anna man lam yuhafiz ala hadhihi salawat. Manzo Allah kuma jiya mun karanta hadisin, shi ma ya ba da labari duk wanda bai kiyaye wa'innan sallolin ba, fa laysa lahu nurun, ba shi da haske a gobe kiyama, wala burhanun, bai da hujja da zai tsayu da ita a gaban Allah, wala najatun, bai da tsira da cin nasara a gaban Allah yawmal qiyama, ran tashin kiyama. Wa yuhsharu ma'a immatil kufr, za a tayar da shi tare da manya-manya kafirai, ma'a Fir'aun wa Haman wa Qarun wa Ubay bin Khalaf. To sai mu tsaya a nan saboda lokaci insha Allah, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi a gaba na gaba da kuma yanda wanda ya jayayya da sallah ya ridda, za mu ji hukunce hukuncen da suke kan shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.